Ni zan fara muku albishir akan matsalar da ta shafi Abbas. Ina ganin haka. Ko dai ba ni ne na farko ba, to bari ku ji wani abin alkhairi. Yau ɗin nan 16 ga watan 9, Christopher Musa ya tabbatar da cewa za a yi bincike domin tabbatar da adalci akan matsalar da ta shafi Abbas. Kuma ba iya shi kaɗai ba, Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaron Najeriya, ya tabbatar da haka. Tabbas Abbas ya cancanci a yi masa adalci akan hukuncin da aka masa. Duk da ya aikata laifi, amma laifin bai kai ya kawo a masa irin wannan hukuncin ba. Domin hukuncin da aka masa fa hukunci ne wanda yake daidai da soja ya fitar da sirrin Najeriya ya gaya wa ɗan ta'adda. Wallahi haka wani soja ya tabbatar mani, kuma akwai tarin hujjoji. Domin ba iya haka ba ma, sai da ya tabbatar mun da cewa, kai wallahi Sultan, bari ka je in gaya ma gaskiya. Dan da za ku san labarin irin hukuncin da ake wa ƙananun sojoji a gidan military, wallahi sai kun ga cewa wannan abin da ya faru da Abbas kamar ma ba komai bane. Saboda akwai wanda wallahi tunda aka masa hukunci, shi da iyayensa, iyalansa, ƴan uwansa, duk wani wanda ya san shi, wallahi sun yi har abada sun yi kunnen doki, ba za su taɓa haɗuwa ba, kuma har ya mutu. Kuma ko da ya mutu, da rubutu kawai za a rufe case ɗin. Court of Martial da aka kai ku Abbas ya ce wallahi kin maganar da ya yi daidai, domin wannan kin maganar da ya shine babban abin da ya taimake shi, kuma har magana ta fito waje. Kuma in taƙaice maka, inda a ce yayi magana da tuni labarinsa ya shuɗe. Maka sani fa Sultan, ko da Abbas yayi niyyar yin magana saboda matarsa, ba zai taɓa yi ba. Saboda me? Saboda ya san illar yin hakan. Daidai yake da ka ɗauki pistol ka sa akan ƙahon zuciyarka ka harba da kanka. Wannan ya ma fi sauƙi akan irin hukuncin da za a yanke maka. Domin azabar farar ɗaya za ka ji ranka ya fita. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan ya ƙara da cewa tabbas an zalunci Abbas inda baka tunani. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiga wannan lamarin. Take ne masa reply na ce ai tunda duniya ta san wannan labarin, kai ka san Allah ne ya taimaka ai. Sannan ya ƙara tabbatar min da cewa fa gidan soja shi obey before complain ne, shine ka'idan dokan su. Ce yayi laifi a wannan ɓangaren. Sai laifi na biyu, lokacin da aka ce a karɓi bindiga hannunsa, aka yi ta kokawa da shi, bindiga aka kasa ƙwace daga hannunsa. To lokacin da wannan harsashin ya fita, da wannan suka yi amfani suka daɗa munana wa Abbas zato na cewar yana so ya kashe wannan shugaban nasu ne. Sannan ya ƙara da cewa matsala idan ta faru da ƙaramin soja da babban soja, ba kowa ne yake sa baki ba sai na sama da su, kuma na sama da sun ma kusan bakin su ɗaya ne, wannan ya sa ma ba a sa baki. Sai irin hukuncin kawai da ka gani ko kuma Allah ya fidda kai. In taƙaice muku wannan maganar dai, a halin yanzu ma akwai wasu abubuwa da suka daɗa fitowa wanda insha Allah rabbi nan da mintuna kaɗan zan saka muku wannan bidiyo, za ku sha mamaki. A ƙarshe dai kuma 'yan Najeriya suna buƙatar a yi wa Abbas adalci akan wannan matsalar da ta faru.
Subscribe my YouTube.